To jama'a, barkamu da warhaka daga nan ɗakin watsa shirye-shiryen BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Falasɗinawa akalla 15 sun hallaka, ɗaruruwa kuma sun jikkata yayin da dakarun Isra'ila suka tunkari masu zanga-zanga a iyakar Gaza. Ana ci gaba da kore-koren jami'an diplomasiya sakamakon harin gubar da aka kai a Birtaniya. A yanzu Rasha ta ce za ta kori jami'an diplomasiyyar ƙasashen Turai masu yawa. A Kenya kuma wadanni ne suka rungumi ƙwallon ƙafa a wani yunƙuri na magance kallon renin da jama'a ke musu. Akalla Falasɗinawa 15 masu zanga-zanga sun hallaka a yau, wasu ɗaruruwa kuma sun jikkata yayin da dubban jama'a a Gaza ke yin maci zuwa iyakar Isra'ila. Gobe kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya zai tattauna akan lamarin. Tashin hankalin ya faru a ranar farko ta zanga-zangar makonni 6. Suna nema a ƙyale Falasɗinawa 'yan gudun hijira su koma gidajensu da yanzu ke Isra'ila. Ga rahoton Haruna Shehu Marabar Jos.
Dubban Falasɗinawa suna taruwa a iyakar Isra'ila da Gaza a wata zanga-zanga da suka kira gagarumin maci na komawa gida. Falasɗinawa na yin zanga-zangar a duk shekara domin neman a ƙyale 'yan gudun hijira su koma gidajensu waɗanda yanzu suke cikin Isra'ila. A wannan shekarar amma ƙungiyoyin Falasɗinawa ƙarƙashin jagorancin Hamas sun buƙaci magoya bayan su da su fito domin gudanar da jerin zanga-zanga na tsawon makonni 6. Zanga-zangar tana da girma sosai, inda ta karaɗe tsawon iyakar Isra'ila da Gaza daga Rafa a kudanci zuwa Bet Hanon a arewaci. Daga cikin masu zanga-zangar dai har da matasa da tsofaffi.
Yau muhimmiyar rana ce a gwagwarmayar da muke yi. A yau mutanenmu daga dukkan ƙasar, daga Gaza zuwa gaɓar yamma da kogin Jordan, daga wuraren da Isra'ila ta mamaye a shekarar 1948 da ma sauran ƙasashe.
Isra'ila ta girke tankokin yaƙi da ƙwararrun maharba a yankin. Ta ce zanga-zangar takalar Isra'ila faɗa ne. Isra'ila ta zargi Hamas da wasa da rayukan mutane, sannan ta gargaɗe su da kada su shiga cikin zanga-zangar. Masu zanga-zangar suna jifa da duwatsu da kuma bom na kwalba, yayin da dakarun Isra'ila kuma ke amfani da hayaƙi mai sa hawaye da harsasan gaske domin kora masu zanga-zangar.
Hamas da wasu ƙungiyoyin Falasɗinawa suna kiran zanga-zanga, amma wannan maci ne na tayar da hankali.
An kashe wasu Falasɗinawa da dama, sannan wasu ɗaruruwa kuma sun jikkata. A can wani wuri daga iyakar, abin bai tsaya ga zanga-zanga ba kawai. Akwai wasu harkoki na al'adu da wasanni da ke gudana. Da alama waɗannan masu zanga-zangar sun shirya zama na wani lokaci a nan.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Rasha ta sanar da ɗaukar sabon matakin kore jami'an diflomasiyya masu yawa na ƙasashe 23 a matsayin ramuwar gayya. Ta kuma ce tana da ikon ɗaukar matakin akan wasu ƙasashen huɗu. Hakan ya biyo bayan martanin da ƙasashe ke mayarwa sakamakon yunƙurin kisan wani tsohon jami'in leƙen asirin Rasha da guba a nan Birtaniya. Ga rahoton Alhaji Juru Kulbali.
Rasha dai bata taɓa fuskantar irin wannan matsin diflomasiyyar ba. An kori jami'anta a ƙasashe da dama kuma sun maido da jakadunsu gida bayan harin gubar na Salisbury. Dama dai an san cewar Rashar za ta mai da martani. Yau jakadun ƙasashe 23 da suka kori jami'anta na diflomasiyya sun bayyana ɗaya bayan ɗaya a ma'aikatar harkokin wajen ƙasar, inda aka sanar da su irin matakan ramuwar gayyar da Rashar ke shirin ɗauka. Rashar ta ce matakan da ƙasashen suka ɗauka takala ce mara hujja. Sai dai ba haka jakadin Birtaniya yake kallon lamarin ba.
Amfani da makamin guba a kan titunan Birtaniya ya yi barazana ga rayukan jama'a da dama a ƙasata. Mun buƙaci gwamnatin Rasha da ta yi mana bayani akan al'amarin, amma har yanzu bata ba mu cikakkiyar amsa ba.
Wani kakakin fadar Kremlin ya ce Rasha ba tana neman wani fito na fiton diplomasiya ba ne, amma ta faɗa wa Birtaniya cewa dole ta rage yawan jami'anta da ke Rasha nan da wata ɗaya. Tun farko dai Rashar ta kori jami'an Amurka 60 a madadin jami'anta 60 da Amurkar ta kora. Rashar ta kuma rufe ƙaramin ofishin jakadancin Amurka da ke birnin St. Petersburg.
Harin gubar da ya jefa Sergei Skripal da 'yarsa Yulia cikin wani mummunan hali. BBC ta samu labarin cewa yanzu Yulia ta farfado, amma mahaifin nata yana kwance rai kwakwai mutu kwakwai. Ƙasashen yammacin duniya dai sun tura wa Rasha wani kwakwaran saƙo a game da harin na Salisbury. Ita ma ta miƙa musu nata saƙon, wanda shine kada ku kai Rasha makura.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An ɗaure ɗaya daga cikin hitattun 'yan siyasa na ɓangaren adawa a Senegal bisa zargin aikata zamba. Khalifa Sall, magajin garin Dakar, babban birnin ƙasar, zai yi zaman ɗaurin shekara 5 saboda ya yi sama da faɗi da kusan dala Amurka miliyan 3.5. Shi da magoya bayansa na ganin cewa zarge-zargen suna da nasaba da siyasa. 'Yan tawayen Siriya da suka ja daga a wani yanki da ke kusa da birnin Damascus sun musanta cewa sun yi yarjejeniya ta su janye. Tun farko rundunar sojan Rasha ta ce an kulle yarjejeniya wadda za ta ba mayaƙan damar hicewa daga Duma, gari na ƙarshe da ke hannun 'yan tawaye a gabacin Guta, inda suka yi babakere na tsawon shekaru. Wasu masu aiki ba bisa ƙa'ida ba sun mamaye gonar uwar gidan tsohon shugaban Zimbabwe Grace Mugabe suna haƙar zinare. 'Yan jaridar Newsday a Zimbabwe sun tarar da su suna tumɓuke itatuwan lemu da haƙa ramuka da kuma loda ƙasa mai haɗe da zinare a manyan motoci. A 2015 ne Grace Mugabe ta kori ƙauyawa daga yankin. To a likitance ba za a iya yi wa wada magani ya koma daidai da sauran mutane ba. So da yawa kuma za ka ga jama'a suna yi wa wadannin ba'a saboda tsayinsu. To sai dai a Kenya wata ƙungiya ta gajerun mutane ta tashi tsaye don ganin an dama da su. Ta kafa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wadanni waɗanda ke fatan wakiltar Kenyar a gasannin ƙasashe. Ga dai rahoton Ibrahim Mijinyawa.
A wannan filin wasa da ke Nairobi, ƙungiyar 'yan wasan Lion Stars ta fara atisayen da ta saba duk mako. 'Yan wasan suna rayuwa ne a duniyar da ake yin komai don dogayen mutane. Yayin da suke shiryawa wasansu na gaba, dole ne su shiryawa ƙalubalen.
According to the rules, our ball is supposed to be small, but here in Kenya we are normally using that big bottles.
Bisa ƙa'idojin, kamata ya yi ƙwallonmu ta zama ƙarama. A nan Kenya muna amfani da manyan ƙwallaye ne saboda ba ma iya sayen ƙanana, don haka muna wahala.
We cannot afford to buy that one. So we are struggling with this one.
A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, akwai wadanni fiye da 3,000 a Kenya. Kimanin 600 daga cikinsu sun kafa ƙungiyarsu da ƙungiyar ƙwallo ta Lion Stars. Ƙungiyar ta Lion Stars tana wasanta na farko na sada zumunci da Nairobi County Queens. Wannan ne wasa na farko cikin jerin wasannin sada zumunci da za su taimaka musu shiryawa gasar ƙasa da ƙasa da za a yi a Amurka a wannan shekarar. Ƙwallon ƙafa dai wasa ne da ke haɗa mutane da ƙasashe da al'adu daban-daban. A nan ana amfani da ƙwallon ƙafa wajen fafutukar samun daidaito da yaƙi da nuna ƙyama. Ta ce idan mutane suka gan mu sai su riƙa tunanin ƙyama. A ko'ina ne ake haka saboda bambancin halittarmu. Amma muna so su sani cewa duk da bambancin halitta za mu iya yin komai in aka ba mu dama. Yanayi dai na da wuyar hasashe a Nairobi, amma saukar ruwan sama dama ce ga 'yan ƙwallo su haɗu da juna duk da bambancin halittarsu.
Wannan yana kawo haɗin kai a tsakaninmu, saboda mun fito ne daga sassa daban-daban na ƙasar. Kamar ni na fito ne daga Embu, wasu kuma sun fito ne daga Kisumu. Ina gani ƙwallon ƙafa ta mayar da mu guda.
Wannan dai ba irin ƙungiyar ƙwallon ƙafa da mutane suka saba gani ba ce.
To idan muka ƙara shiga fagen wasannin, a ƙarshen makon nan za a koma gasar Premier League ta Ingila bayan gasannin ƙasashe na sada zumunta. Gobe Liverpool ta uku a rukunin za ta kara da Crystal Palace wadda take a matsayi na biyar. Manchester United kuma za ta tunkari Swansea, Everton kuma ta karɓi bakuncin Man City, sai kuma West Ham da za ta kara da Southampton. A damben boxing, Anthony Joshua ɗan Birtaniya na shirin fafatawa gobe da Joseph Parker ɗan New Zealand a karawa ajin masu nauyin da ake ta zumuɗin gani. Ɗan kallo kusan 80,000 ne ake sa ran za su halarci karawar a Cardiff a nan Birtaniya. Anthony Joshua dai ɗan asalin Najeriya ne. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Ashatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.